Mutum a nan ƙasar, irin masu farautar nan, ana jin ake gaya mun, an tambaye shi me yafi jin tsoro a daji, ya ce ga wanda bai taɓa sani ba. Alaihi za a yi yaƙi, baya yi lokacin da rana ta zo tsakiyar sama. Ƙa'idarsa ce haka, sai ta karkace. An ce lokacin da rana take tsakiya akwai tsananin zafi, tana da zafi. Su kuma lokacin makaman da hannu ake riƙewa, akwai makaman da in rana ta yi zafi shi ma hannu ba ya iya riƙe shi saboda zafinsa. To sai ya dakata sai ta karkata, ta bar tsakiyar sama, ta ɗan risina, to sai a yi. Na biyu kuma riyahun nasari ta hubbu, wato iskar nasara, sai rana ta karkata take kaɗawa fu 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 fu. Nasarar da Allah ya masa alƙawari a lokacin take tasowa, ya ce nusirtu bir ru'bi da irin wa'annan. To sai ya dakata sai lokacin da wannan iskar za ta kaɗa, sai ce a ce a fara yaƙi. Amma rana tana tsakiyar sama baya yi, tunda dama kun san ma ya faɗi cewa idan rana ta tashi hudowa, a shaidanu qaranaha, wa iza stawar fi kabidis sama'i qaranaha, wa iza mala ila al-ghurubi qaranaha. Shaidan sai zo ya sa ƙahonninsa tsakanin rana, in za ta huɗu to tsakiyar sama sai zo ya sake yin haka, in za ta faɗi ma haka yake so uku. To naka shari'a take kakkaucewa wannan. Shi yasa nake jan hankali a yanzu da yawanci akan yi ɗaurin aure sai a ce an saka shi 12 rana. To in so samu ne, ko da minti 5 su dinga ƙara, kar a dinga ɗaura shi 12n prompt. Daidai wannan lokacin zuwa 12 da minti 2, to akwai matsaloli. Tana gotawa to hububun nasiri, abubuwan da annabi sai ɗora mu a kai ya riga ya shiga, sai a dinga kiyaye irin wannan. Qama fihim, sai annabi tsira amincin Allah ya miƙe a cikin sahabbai, faƙala, sai ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'aduwi, kar ku dinga burin haɗuwa da abokin gaba, kar ku yi burin haɗuwa da abokin gaba. Was'alullah al'afiya, ku roƙi Allah sauƙi da lafiya da kuɓuta. A nan la tatamannaw liqa al'aduwi, annabi sai na so ya sa mu zo masu hankali da nutsuwa. Farko darasin shine ka kiyaye mutum, ka kiyaye mutum. In ka ga mutum baka san shi ba, kai kanka ka sani baka san shi ya ike ba. Shine hankali na farko, wanda in babu wannan to sai ka tarar za a yi karo tsakanin kwai da dutse. Wataƙila kai ne kwan, shine dutsen, kuna aran gama shi kenan. Wata an taɓa hira da wani mutum a nan ƙasar, irin masu farautar nan, ana jin ake gaya mun, an tambaye shi me yafi jin tsoro a daji, ya ce ga wanda bai taɓa sani ba. Wannan haɗari ne. Mutum bai ce zaki ko kura, zaki da kura ba su isa komai ba. Wanda baka sani ba, kanka ka sai maka shi ba yake ba. Duk inda mutum yake ka kiyaye shi. In ka sake ka raina shi, in kuka yi aran gama sai mutum ya raina kansa. To ana to abin da yake so ya ga mana kenan. Na farko, kar ka yadda ka ruɗu ga kanka da ƙarfin da kake da shi, ka amince wa kanka, ka ɗauka za ka iya kowace irin aran gama, sannan kuma ka raina ajewalin abokin karawa. Kar ka kuskura kai wannan, don baka san yadda yake ba. Sannan kuma na biyu, nasara da Allah yake rubuta ta biyu yake rabawa, ko kai zai ba ko ba wancan. Lokacin da mutanen Makka suka je wajen Hirakalu na Rum, ai ya tambaye su akan Annabi alaihi salam, atattahimunahu bil kasib qabla an yaqula ma qala, kuna tuhumarsa da faɗar ba gaskiya ba kafin ya ce Allah ya aiko? Suka ce la. Sai ce to ya yaƙin sa yake? Sai ce wata ran yi nasara, wata ran bai nasara ba. To kun ga wannan, sai ai jina jina, ai wa mutane sahabbai da yawa shahada, ai wa sahabbai shahada.
To kaga ashe tun da yana yin haka, kar ka ɗauka nasarar a gurinka take ran nan. Allah wandara ne, mazari ne, ba a san gabansa ba. Yanzu nan sai ba mutum mamaki. Sai sa annabi ce yi hankali, kar ka kuskura ka zama kana da ijabu bin nafsi da istiqatu bin nafsi, ka kuma yi ihana, ka wulakantar da sha'anin abokin gaba, ka ɗauka bai isa ba, kuma ka ɗau Allah sai yadda kake so zai yi. To ba haka yake ba. In sai ba da kai, sai ba wancan nasara. Annabi Musa alaihi salam da aka zo za su yi wannan na Fir'auna, Allah ce aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Wannan tsoron da iji ba yan dabo iji tsoro ba, ba Fir'auna iji tsoro ba, wandara iji tsoro. Domin in aka zo jefawar sai iya kau da kai, yan daban su karya shi, amma janye saƙon ba abin da zai faru da Allah ne ganiyun anil alamin. To sai da Allah ce la takhaf innaka antal a'la, to sannan hankalin sai kwanta. Saboda haka annabi sai yana tarbiyyantar da mu yadda za mu zama mutane nutsatsu, masu hanke, masu zurfin tunani. Sannan was'alullah al'afiya, ku roki Allah sauƙi, lafiyar ta zahiri da ta baɗini, ka samu lafiyar jiki, kar a samu rauni, kar a samu rabuwa wata gaba, kar a samu wani shanyewar guri, ko a samu wata rashin lafiya. Sannan da lafiya ta zuci, jikinka yana da lafiya, ruhinka yana da lafiya. To kullum wannan ake so a yi ta roƙon Ubangiji a shi. An sha ganin wanda za su kwanta lafiya amma ba zai tashi lafiya ba. An sha ganin wanda zai zo mutumin kirki, ana tabin arziki da shi, sai tashi zama fanɗararre. To yasa kullum was'alullah al'afiya, ku ta roƙon Ubangiji lafiya.